Ni'imomin da aka ba mu al'ummar manzon Allah ba za mu iya irgawa ba. Mu gode wa Allah. Wanda bai gode wa Allah ba a cikin ni'iman da aka baki, an baki ni'ima ki zauna da mai gidanki, ki daɗaɗa mishi rai. Cikin aikin assignment da Allah ya ba ma mata, wallahi assignment ɗin mata mai sauƙi ne. Kawai in kina daɗaɗa ma mai gidanki rai, in dai kina azahar, la'asar, magariba akan lokaci, kin iya shi, kin iya ibadu, wankan janaba, haila, biki, kin iya, kuma kina zama da mutunci da aminci, babu ha'inci, wallahi in kika ga kin mutu baki shiga aljanna ba, wallahi baki mutu bane. Mu kuma maza namu akwai sai ka yi adalci, bayan ka yi adalci sai ka zo kuma ka zo ka ci kula da cinta da shanta da suturanta da lafiyanta. Bayan ka kula, sannan karan kanka ma kai ma aiki ne a kanka, sannan duk wanda suke ƙarƙashin ka duk sai ka kula da haƙoƙinsu, sannan ka kula da haƙƙin maƙwabtanka ta dama 40, ka kula da maƙwabtanka ta hagu 40, ka kula da maƙwabtanka ta yamma 40, sai ka kula da su fa gaba ɗaya, sai ka kula waɗannan haƙoƙi fa. Sannan kuma a zo a ce me ka yi. Saboda ka ashe kenan ku mata ku gane wannan. Mu je ka ba mu lifafaye mu ƙarasa ayan.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Mun ji shi.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Na'am.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
To yanzu Annabi Musa gashi nan ya buga sanda, ruwa ya buɗe ko? To yanzu mutanen sun shiga, ga Fir'auna kuma yana zuwa da rundunansa a wannan aya kamar yadda ake ba mu labari. Fa atba'ahu fir'auna bi junudihi, sai Fir'auna ya bi Annabi Musa da rundunarsa, ya ce duk wani cabinet, duk wani mai faɗa a ji a Misra ya ƙyale matarsa, ya ƙyale 'ya'yansa, ya hau dawaki. Ina irin wannan dawaki na keken nan? Fir'auna irin ta ya hau tun da zamanin Annabi Yusuf akwai wannan dawaki na keken. To waɗansu kuma sun hau kan dabbobi. To mu bi, mu bi, mu bi Musa, in mun same shi da jama'a duk mu kashe su, mu jefar da su a ruwa. To yanzu ga shi nan sun biyo su, suna biyo su, ga lokaci kuma mu ma ya biyo mu.